Salam, hey guys, 欢迎你们，我是 Nadia Bukar, 你们的汉语老师. Welcome back to my YouTube channel. My name is Nadia Bukar and I am your Chinese teacher. Barkanku da dawowa sashi na na YouTube, sunana Nadia Bukar, malamar ku ta yaren harshen Cananci. In the last class we talked about greetings. A ajin baya mun yi magana akan gaisuwa. So if you haven't watched it, try to watch it so you not miss anything. Idan baka kalla ba, ka samu ka kalla saboda kar ka bari a barka a baya. Today's class we are going to talk about tones and Chinese alphabet, which is commonly known as pinyin. Ajin yau za mu magana ne akan sauti, ma'ana launin amo, da kuma haruffan Cananci wanda aka fi sanin su da pinyin. Ku biyo ni. Welcome back. Barkanmu da dawowa. So we're going to start with tones. Za mu fara da sauti, wato launin amo. Do you know that pronouncing a tone wrong in Chinese is like pronouncing a word wrong? It will sound strange and can cause misunderstanding. Shin ko ka san furta sauti ba daidai ba a yaren harshen Cananci kamar furta kalma ba daidai ba ne ba? Wanda kuma zai haifar da kuskuren fahimta. So, there are four tones in Chinese. Launin amo ya kasu kashi huɗu. The first one, na farko, high level pitch, dogon sauti. A, A, A. The second one is rising tone, sautin da ya tashi, which is A, A, A. The third one is falling and rising tone, sautin da ya faɗi ya kuma tashi. A, A, A. And the fourth one is falling tone, sautin da ya faɗi. A, A, A. So the next one is Chinese alphabet, which is commonly known as pinyin. Na gaba shine haruffan Cananci wanda aka fi sani da pinyin. Pinyin is the taking of Chinese sounds and putting letters to it so that we can learn to speak Chinese. Pinyin hanyar rubutun karin lafazin Chinese character ne ta hanyar amfani da haruffai. Pinyin is categorized into two: the initials, which begin the sound, and the finals, which end the sound. Pinyin ya kasu kashi biyu, haruffan farko da haruffan ƙarshe. What are initials? The initials should look pretty familiar to you, and many of them have same sound in English. Haruffan farko suna kamanceceniya da haruffan baƙi na Turanci da kuma na Hausa. The initials are, haruffan farko su ne O, P, M, F, D, T, N, L, G, K, H, Ji, Qi, Xi, Zhi, Chi, Shi, R, Z, C, S, I, U. O, P, M, F, D, T, N, L, G, K, H, Ji, Qi, Xi, Zhi, Chi, Shi, R, Z, C, S, I, U. Finals are the ending portion of Chinese sounds, though they are different from the sounds we normally attribute to these letters. Haruffan ƙarshe na pinyin za mu samu suna da bambanci da wasu lillukan da muka sani na Turanci da kuma na Hausanci. Finals are, haruffan ƙarshe su ne A, W, E, I, U, U, I, A, W, O, O, U, E, W, R, An, N, In, Wun, Yun, Ang, Ng, Ing, Ng. Here comes the end of today's class. Anan ne muka kawo ƙarshen ajin yau. So if you enjoyed this class, please don't forget to comment, share and like. Idan ajin yau ya yi maka, kar ka manta ka yi commenting, ka yi sharing, ka yi liking. See you in the next class. Mu haɗu a zuwa aji na gaba. And if you are new here, please don't forget to subscribe to my channel. See you in the next class. Mu haɗu a zuwa aji na gaba. Bye. Sai anjima.